Ma'abuta kallon mu da sauran mu, barkan mu da zuwa kenan a daidai wannan lokaci, barkan mu sake saduwa. Na ɗan ɗauki lokaci ba ku ji ni ba, haka nan ne yanayin balaguro ne da na aiki. Insha Allah haka ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu ɗauko wani babi daban daga cikin harkan aikin studio, kamar ɓangaren masu yin kiɗa. Kenan za mu ɗauko harkan bushe-bushe inda za ku iya ku samu busa masu kyau in kuna son ku samu bushe-bushe masu kyau a kowane irin softwares. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga gadan-gadan kenan. Kuma kamar yadda na ce muku ne, wanda ba su saba shigowa a wannan channel ba, wanda shigo su na farko ne, kar su manta kenan su danna muna subscribe kuma su danna ƙararrawa, saboda ina sakin sabon video, ko sun yi connected ko ba su yi ba, suna shiga za a nuna musu cewa wani sabon video ya hito, za su amfana da shi insha Allah. Haka kuma a ci gaba da yin comment, ana yin tambayoyi. In ko ga na jima ban yi video ba, saboda ina dibin comment cikin kowa da kowa ne. Kamar in babu wata tambaya da aka yi, takan yi wa a yi min wata tambaya wadda ta cancanci in mata video, sai in mata video mu wuce wurin. Insha Allah haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu buɗe Sonar. A kowane irin Sonar kenan duka ɗaya ne. Purity da ke da kwai a Sonar Platinum har yanzu shi ke da kwai a Sonar 8, Sonar 8.5, Sonar 6, Sonar 4, Sonar 3. Ya danganta dai da wani kalan Sonar ake aiki da shi ko kuma BandLab, Cakewalk. Don babu wanda baka iya kai da shi, duka guda ne, c'est la même chose. In ina aiki da Sonar Platinum yana nufin cewa kamar da yake na ɗan zamani ne kuma zai yi yan wahala haka. Muharan haka nan ne ya ɗan ko ga kama yawancin lokuta na ɗan yi yawaita aiki da, me ake ce mishi, Sonar Platinum. Haka ba tare da ɓata lokaci ba kenan za mu shiga gadan-gadan, za mu buɗe sabon project sai mu ɗauko busa guda. Za mu fara da Purity. Za mu fara kenan, in kana gaban kwamfutar taka sai ka buɗe Sonar ka kai ma kenan, sai mu fara da Purity. Bari mu rubuta shi aikin studio. Haka kamar yadda na ce muku kenan, za mu fara yau da Purity. Bari mu shiga sai mu ɗauki Purity. Sai mu ɗan lalleƙa mu gani yawancin bushe-bushen da za mu iya mu samu a cikin Purity. Duk da ba za mu iya kai ƙarshen su ba, za mu dai ɗauki abin da, ko kuma ni in ce muku zan ɗan nuna muku iya kalan wanda na sani. Misali. Don in muka shiga cikin Purity, in dai ka buɗe, kana gaban kwamfuta ka, ka buɗe Purity kamar haka. Bari mu ga piano na ya hau. Piano na bai hau ba. Piano na bai hau ba kenan ya zama dole gare ni na liƙe Sonar. Sai kuma in sake buɗe shi. In sake buɗe Sonar. To, Sonar mu tai. Kada a manta kenan a yi subscribe kuma a dinga sharing, kamar a dinga rarrabawa ana sanar da sauran wanda ba su san da wannan tasha ba, kenan sai su ma su zo su amfana da ita. Bari mu gani, ina gani aikin studio muka sa ko? Aikin studio ina gani muka sa. To, bai yi saving ba. To in bai saving ba kaga sai mu sake mu yi creating kin wani sabon project. Aikin studio. Ok, ok, ok. Sai mu zo a gurguje mu buɗe Purity. Oh, ga Purity nan a buɗe. Tunda kowa ne buɗe Purity shi a haka zai same shi. Ok.
Kenan yanzu sai mu zo a cikin preset a nan wanga wurin preset, tunda nan ne za mu iya mu samu duka abin da ya shahi duka bushe-bushe. Kullum za ku ga ya zo a saman piano. Kenan nan ne za mu samu bushe-bushe da muke so kala-kala. Misali in muka zo za mu iya fara da nan first sentence, first sentence ga yanan ƙasa. Kuna ga shine na 62 ga yanan wurin. Kenan sai mu danna shi. In mun danna kun ga ai ga sunan sun buɗe. Sai mu taɓa na farko ga yanan. Kun ji ga busa guda, sai mu tai kuma ta biyu. Wagga wadda yawanci wanda kuna ji cikin kiɗaɗuwan mai sambi sannan da su yake yawan aiki. Wa'annan yawancinsu duka da su ne yake aiki. Gashi kuna gani. Busoshin suna da yawa misali. Ga su nan kala kala sai wanda kake. In muka yi ta daga nan duk da nan duka ga sunan kuna ganin su busoshi kala kala sai abun da buƙata ka ta baka. Haka kenan sai mu ci gaba. Mu sai mu tai a me ake ce mishi, sai mu tai a lead ga yanan. Ban san yadda za ku karanta shi ba, lead sentence shi ma. Lead sentence ko lead sentence ban sani ba da Faransanci ko da Ingilishi yanda za ku karanta shi. Ingili Turanci na bai da ƙarfi. A Turanci na bai da ƙarfi. Okay. Kenan ga yanan sai mu shiga nan. Shi kuma nan misali sai mu ɗauko na farko. Za ku ji shi ne. Shi ma kun ji nashi wanga. Kenan muna iya mu zo a nan ga ta nan, yawanci za ku ji irin bushe-bushen da aka yi amfani da su a cikin waƙoƙin irin su Hamisu Breaker da sauransu, waƙoƙi dai na zamani. Wannan ga ta nan ita ce sentence flute ga ta nan wagga. In muka ɗauke ta ta 55 ce ga ta nan. A cikin lead sentence ta 55 ce ga ta. Ita za ku ji. Ok, ina zuwa kaɗan. Bari in ɗauko earpiece in sa saboda yawanci in akwai sound kin speaker za ku ji abin ga yana koma muku cikin kunnuwa babu daɗi. To kun ji ta da ita gata. Ita ma kun ji ta gata nan. Su ma suna da yawa ba guda ta. Wala ga su nan ko kuma kuna ga irin. Su ne ga su nan za ku ji ana taimaku dabo da su. A za ku ji ana taimaku dabo da su. Su ma ga su nan kuna gani kala kala ne ba wai kaɗan ba ne ba. Ga su nan. Kun gani. Kenan sai muna iya mu ta yanzu a cikin nan gashi nan woodwind. Woodwind kenan sai mu shiga ciki su ma ga su. Misali. To da yake su wayan ga duka wanda kasa sai an ɗan saita su, akwai wanda ke buƙatan saiti. Kuma saitin su ya ake yin shi. Misali in wannan ne kake buƙata ka yi aiki da shi sai ka zo ana edit. Kun san ai sai in mun zo ga inda yake zuwa nan bisa mixer. Kenan in muka zo preset ne za mu ganin su. In muka ɗauki wannan sai muka zo muka ɗauki ta farko ko to sai mu zo edit sai mu shiga nan ko nan. Duk inda muka shiga yana yi. Kuna ga gaya nan sai mu ɗauko delay sai mu ƙara mata. Ga su nan kun gani. To kuma Abin da ma yake da fa'ida cikin Purity, Purity yana baka damar ka ƙera busa ka. Akwai makiɗa da yawa da za ku ji suna kiɗa, sai ku yi neman busan nan duniya da lahira ku rasa ta. Ba za ku samu ba saboda me? Saboda wanga abubuwan da kuka ga an zana. Kaman an baka dama ne ka zaɓo wata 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 nan, kamar ka zaɓo guda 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 wanda za ka haɗa su cikin kunnuwanku su yi daɗi. Ya za ka yi ka haɗa? Misali kun ga na ɗauki wagga ta farko gata. Ko kenan sai in zo nan in ɗauki wata kuma daban wadda ba ita ba, wadda nake tunanin da ita da su, da ita da ita suna iya tafiya tare misali. Amma sai na sa wanga gashi nan, sai na gama su kenan da wagga da wagga zaman na game suna in na kunna wanga ɗan abu. Kun ga kenan su biyu suke nan suna kuka. Ga yana. To kenan ina iya zuwa nan misali. A ce da wagga da wagga ne misali na ɗauka. Misali a ce da sax da wanga ne na ɗauka ko, to ina so na in ɗauki wata daban kuma. Misali ko irin piccolo kegga. Kenan sai in ɗauke ta kuma sai in gama su da wanga da wanga. Wala kenan kamin mu gaggama su duka, in muka diba sai mu bi su guda guda ku dan ku ji su. Ga su nan kuna jin su. Ga su nan misali sai mu ɗauki wagga. Sai mu zo mu ɗauki wagga. Wala sai mu zo mu ƙara mata delay a nan. Kun gani don kenan, busoshi su ma yawanci wurin da za ku dai samun su dama da nan ne, wide width, da nan, da nan, a nan wurin za ku yawan samun su misali. Na ce da nan wurin. A nan za ku samu busoshi kala kala wanda kuke buƙata ga su nan. Wanda kuke so. Ko kuma misali mu zo a cikin organ. In muka zo a cikin organ ga nan E1, E2, E3, ga su nan kuna gani. Organ. Duka su ma busoshi ne ga su nan kala kala. Ga su nan. Wala. Kenan sai mu komo ɓangaren wannan ƴar jitan nan mai kyau, wannan mai kamar jita live haka. Wannan ƴar jita. Ita ma babu wani matsala ba gare ta, a cikin bass za a samun ta, bass jita. Kenan bass guitar, bass guitar. Muka ɗauki bass guitar, guitar uku suke da irin wannan kukan mai kyau. Muna da lambar 7, muna da lambar 10, muna da lambar 8. Amma an yi aiki da lambar 7 da lambar 10. Kowane daga cikinsu sai ku ƙara mishi delay wanda muka ce kenan misali. A shiga nan, a shiga nan, a ƙara delay. Muna kiɗawa za ku ji yawan nan jitar data da kuka sani. Kun ji ta lambar 7 ita ga ta nan. Kuma abubuwa ma da yawa za ku iya ƙara. Kun ga yanzu misali in a nan na riga na ƙara delay ga nan ko, ina iya shiga a nan wurin in ɗauko wani abu daban da ba delay ba, misali wanga. Kuma su duka kuna iya ku saita su a nan ra'ayin abin da kuke buƙata kuwa. Kun gani? In ma ba flange zan sa ba, in ma wanga chorus zan sa. Ya danganta da abin da nake so ta zama ko kuma abin da nake so ta bani. Ga su nan. Kun gani? Ya danganta. Kenan sai mu tai ga ta 10. Ta 10 ga ta nan, wadda za ku samu yawanci irin su Auta MG suna yawan amfani da ita, ita ma to ita ta ba wani dabo, ba wani abu da aka sa mata, kawai da kun ɗan sa mata wanga delan. Ita. Ga su nan. Kenan Su wa'anga ainihi su ne. Akwai lamba 8, to da yake lamba 8 ita ainihi ita aka yi bass aka yi yawa buga da ita. Misali guitar bass mai kyau, duk wata guitar bass da za ku ji wadda ake sa a cikin kiɗa, to da 8 kin gani ake yin ta, ita kuma ta yi daɗi. Dama guitar bass ita kuma masu kyau wanda dai za su baka bass mai nauyi irin ta irin wanda ma za ka ji ta yi ta Reason kenan. Da wagga ce lamba 8, da wagga lamba 2 ga suna, lamba 2 ga suna. Su wanga su za ka ji sun yi maka ma jita ta Reason ga suna. Insha Allah ina fatan a nan kun fahimce shi shi ma tun da ga sunan. In dai ban mance da wani abu ɓangaren dai bushe bushe kwa. In kuma dai akwai wani ƙarin tambaya da kuke buƙatan ku yi kenan sai ku yi saboda ƙurewar lokaci insha Allahu. Sai dai a cikin wani bidiyo in Allah ya yarda. Ina fatan an fahimce ni. Mu ga muke na a bidiyo na gaba. A ci gaba da bibiyan mu, a ci gaba da yin comment, a ci gaba da ba mu shawara insha Allah. Mun gode sosai, sai an ku.